أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa domin ci gaba da karatunmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa, kashi na biyu, wanda muke magana kan resistor da ire-irensa. A darasin da ya gabata mun yi magana akan parallel resistor, yadda za ka yi lissafinsa daban ne da yadda ake na series resistor, kamar yadda muka nuna. Sai dai sannan muka ce akwai sharaɗi. Daga cikin sharaɗin parallel resistor, idan ka gama calculation ɗin, ka tabbatar natijan da ka samu na ƙarshen yana ƙasa da mafi ƙanƙantar resistor a cikin wannan majmu'an da ka irga. To wannan ma mun nuna. Sannan kuma muka ce kuma in dai resistor guda biyu ne kaɗai a cikin wannan circuit ɗin, shi ba za ka yi masa irin wancan iriyan ka ce 1 a raba da resistor 1 da resistor 2 ba. Ya ake yi? Kawai R total ɗin ko R equivalent ɗin yana daidai da R times R1 times R2 over R1 plus R2. Kawai shine zai baka result ɗin. To muka ce za mu yi bayanin sa, misalin sa gashi nan, kamar misali yadda kuke gani a nan, R1 times R2 over R1 plus R2 equal to, kamar misali mu ce R1 ɗin shine muna da 20 ohm, kun gani 20 ohm. R2 namu kuma ya zama misali 30 ohm. Sai a ce ma to R1 times R2 me ake nufi? 20 times 30, 20 times 30. Ka ɗauki calculation ka, ka buga 20 times 30, 20 times 30, kaga equal to 600 kenan. 20 times 30 zai baka 600. To in ya baka 600, 600 ɗin nan sai ka yi over 20 plus 30 kuma nawa zai baka? 50 kenan. 20 plus 30, 50, 20 plus 30, 50. Sai ka yi 600 ɗin plus a over 600 ɗin over 50, sai baka nawa? Sai baka 12. To yanzu in ka samu resistor guda biyu in parallel, resistor ka ɗaya yana da ohms 20, resistor ka ɗaya yana da ohms 30. Idan da in series ne, sai ka ce 30 da 20 an haɗa ya zama 50, na samu 50 ohm. Amma da yake in parallel ne, in parallel ne, ya za a yi? Parallel kullum shi raguwa yake, resistance ɗin yana raguwa ne idan in parallel ne. Watt yana karuwa, resistance yana raguwa. Kamar yadda muka faɗa a batir, idan ka haɗa batir guda biyu ko uku in series, kana ƙara voltage, amp ɗin kuma constant irin sa na da. Idan kuma ka haɗa batir guda uku, huɗu, biyar ko 1000 ne in parallel, ka ƙara amp amma voltage ɗin a tsaye ne, constant. To shi resistor kuma idan ka haɗa shi in series, shi ma resistance ɗin yana ƙaruwa. 20 a haɗa shi da 30 ya zama 50, a haɗa shi da 20 zai zama 70, a haɗa shi da 30 zai zama 100, a haɗa shi da 50 zai zama 150. Haka zai ta tafiya in series. Idan in a parallel ne kuma fa, zai ragu ne. 20 a haɗa shi da 30 zai sake raguwa ya kasa. To shine aka ce ma 20 ohms times 30 zai baka nawa? 600. To 600 ɗin nan sai ka yi over 50. Har yanzu over, kaga over resistor 1 plus resistor 2. Resistor 1 muka ce nawa? 20. Resistor 2 30. An sa musu plus, in ka hada sun zama nawa? 30 da 20 sun zama 50. To sai ka yi 600 din yanzu a nan za su baka, wayan nan za su baka 600, 600. Kaga wannan ya baka 600. To 600 ɗin nan idan ka yi over 20 plus 30, kaga shi zai baka nawa? Shi zai baka 50. 600 over 50 sai baka nawa? Shi zai baka 12. To yanzu ka samu resistor guda biyu in parallel, 20 da 30, ƙarshensa zai baka 12 ohm ne kadai. To shi kuma mu'adalan shi kenan, mutum sai ya riƙe R1 times R2 over R1 plus R2. Wannan shine ka'idan shi. Idan kuma muka zo ma a rubuce, 20 times 30 over 20 plus 30 shine 50.
Shine zai zama 600 over 50, shine natijanka na ƙarshe, 12 ohm. Sai ka sa tambarin ohm ɗin a ƙarshe. Yanzu a makaranta ne ko a exam ko a test, kana yin haka za a baka 99% insha Allah cewa ka ci abin da ake so. To za mu shiga karatunmu. Shine muka ce ana samun parallel da series resistor a cikin circuit ɗaya. To inda yake ba wa ɗalibai kashi kenan. Duk abin da aka yi maka irin wannan, to gaskiya zai baka kashin baka yi, musamman ga kamar irina wanda dama ba mu kware a lissafi ba, to za ka ɗan sha wahala. Series and parallel. Wani lokacin kuma za a haɗa, za ka haɗu da circuit, wato allon kayan wuta kenan, wanda yake ɗauke da series da parallel connection duka. To yaya za ka yi ka gane irin a irgen wannan circuit ɗin? Sai ka biyo mu kamar haka. Misali, sai muka ce, to gashi nan, ku duba wannan da wannan, resistor 3 da resistor 7 in me suke? In series. Kuma suna menene? In series to resistor 11. Wayannan ukun duka menene? A series suke. Sannan kuma sai aka kawo resistor 12, shi kuma yana parallel da resistor 11. A resistor 1 da 5 su ma ku duba suna series. To yanzu da a ce 1 da 5 in series, 7 da 3 in series, da a ce ba wannan a tsakaninsu, ba wannan, kaga wannan da wannan kuma sun zama in parallel. Amma sai aka kawo wannan 12 ya zama parallel to 1 da 5, sai aka kawo wannan kuma ya zama series to 3 to 7. To ya za a yi? To ga yadda yake. Da farko za mu lissafa resistor guda biyu na dama wanda aka yi musu haɗin jere, 1 da 5 kenan. Wannan kun ga series kenan, haɗin jere, equal to nawa? 6, 6 ohm. Sannan sai na hagu, 7 da 3, 3 da 7 equal to nawa? 10. Kun ga wannan ma an samu 10. Sannan sai mu rage circuit ɗin kamar haka. Wato yanzu hikiman da ake kenan, aka ce nan da nan an samu 6, nan da nan an samu 10, nan ka haɗa shi 10, nan ka haɗa shi da nawa? Ka haɗa shi 6. To yanzu an rage circuit ɗin kenan. Mutum ya mai da hankali, kaga nan ya zama nawa? 10. An haɗa biyu nan sai ya sa resistor ɗaya ya zama 10. Nan da nan fa an haɗa biyun nan ya zama nawa? 6. Sai aka bar wannan. To sai muka ce za mu ga gefen dama lissafin resistance 6 resistor, resistor 6 resistance 6 resistor 12 sun zama parallel. Wato wannan 6 ɗin, 5 da 1 sun zama 6, nan 12 sun zama me? Sun zama parallel. Yanzu ba su da matsala. Kaga da fari ne, ku duba wannan da wannan muka hada ya zama 6, wannan ma shi 12, kaga ya zama me? Parallel. Su biyun nan sun riga sun zama parallel. Yanzu sai mu nemo equivalent resistance na 4, ma'ana 1 over R equal to 1 over 6 plus 1 over 12. 1 over R equal to 2 over 12 plus 1 over 12. 1 over R equal to 3 over 12 equal to 1 over 4 R equal to 4. Abin da ya rage zai zama kamar haka. Misali, yanzu tun da an ce maka nan da nan sun riga sun zama me? Sun zama parallel. To ka'idan da muka faɗa cewa za ka raba kowane, in dai parallel ne, za ka raba abin da ka samu ne da ɗaya, za ka raba abin da ka samu ne da ɗaya. Sai a ce maka a nan muka ce nawa? Shida. Nan fa 12, nan shida. Sai ka sa ɗaya ka nemo calculation ka, sai ka sa ɗaya, sai ka sa over, sai ka sa 12 nawa zai baka? 0.083, 0.083. To sai ka sake cewa 1 over 6, 0.166, 0.166. Yauwa, idan ka ɗauko abin nan naka, calculating ka buga abin da zai baka. Wannan 12 ɗin ka raba shi da ɗaya, wannan shidan ka raba shi da ɗaya, natijan da suka baka kai plus nasu, ka haɗa biyu duka, ka sake raba su da ɗaya, dukan ka haɗa zai baka 4 point. To kamar misali ya baka 4 ohm. To yanzu mun samu 4 a ɓangaren nan. Duka ukun nan ka haɗa, misali bari mu koma sama ka gani, ka gan ka haɗa 12 ɗin nan da wayan nan biyu, duka zai zama mai 4 ohm. To in ya zama 4 ohm, kar ka sha wahala, shine ya ce to sai ka zo ka aje. Tun da 4 ohm ne, kawai ka ɗauko resistor ɗaya ka yi mar alaman 4. Yanzu mun samu 4 a nan. Yanzu mun sake circuit ɗin ya sake zama ƙarami kenan. Kaga an samu 11 a nan, ga 10 a nan, ga 4 a nan. To ya za mu sake yi? Sai ka sake zuwa, sai muka ce a wannan circuit ɗin sai mu nemo series resistor na 4 da kuma 11, 4 da 11. Yanzu 11 ɗin nan da 4 ɗin nan sun zama me? Sun zama in series. Yanzu sai a nemo series resistor nasu. Sai mu nemo 4 plus, in series ne muka ce me haɗawa ake plus, sai ka ce 4 plus 11 equal to nawa? 15. Yanzu sai ya zamo muna da parallel guda biyu, 15 da 10. Misali idan ka yi 11 plus 4 nawa zai zama? 15. Ko kuma 4 plus 11 zai zama 15. To sai ka rubuta 15 a nan, sai ka kashe wannan, sai ka rubuta 15 a nan. Kaga sai ya zama 2 resistor kenan in parallel, ga 15 ga 10. To yanzu idan ka samu haka, sai muka ce 1 over R nawa zai baka? Equal to 1 over 15 plus 1 over 10, shi zai baka 1 over R abin da ake so. Sai ya zama 2 over 30 plus 3 over 30. 1 over R ɗin shine 5 over 30 equal to 1 over 6 equal to 6 ohm. Yanzu misali mu zo nan wajen, muka ce zai zama 10 da kuma menene, da kuma 15, 10 da 15. To yanzu misali mu ɗauki calculator, mu ce 10 times 15 equal to 150. Sai mu ce over 10 plus 15, 25 over 25. Kaga ya bamu menene? 6. To bari mu koma. Idan ka zo ka samu, muka ce ya riga ya zama nawa? Ina inda muka tsaya, mun samu parallel guda biyu, 15 da kuma 10. To aka ce ma idan ka samu resistor guda biyu a cikin circuit, kar ka ɗauki wannan wanda yanzu hanyar da muka kawo a nan wajen dogon hanya ka sha wahala. Me za ka yi? Kawai ka yi hanyar times nan, tun da resistor biyu ne. R1 times R2 over R1 plus R2 shine yanzu abin da za ka yi. Sai ka ce to 15 sau 10 ko 10 sau 15 nawa zai baka? Abin da ya baka, sai a ce to a raba shi akan 25, sai zo ya baka nawa? Sai zo ya baka 6.
Shine a nan wajen ya ce maka da yake nan dogon hanya ne, sai ya zo ma gaba ɗaya equivalent resistance na wannan circuit ɗin akan V zai zama 6 ohm. Bari mu sake koma wannan, yana ga shine yawa. Duk lokacin da ko a makaranta sai a baka wannan a rikitar da kai, a ce ka nemo equivalent resistance na wannan circuit ɗin. Za a zana maka takarda a lokacin exam ko a lokacin test, sai a ce ka kawo equivalent resistance ko kuma R total across V. R total, resistance da yake zagaye da wannan V ɗin, voltage ɗin da ya zo ya shiga ta nan da nan, ka nemo resistance ɗin, resistance nawa ne, ohm nawa ne. Kaga mutum zai ta shan wahala. To wannan shine hanya mafi sauƙi, so min taɓi kenan. Mun kawo abin ne kaɗan, amma an ka shiga cikin littattafai ko ka shiga kana kan intanet, za ka samu abin nan da yawa, hanyoyi da yawa. To amma wannan na kawo maka mafi sauƙi wanda insha Allah idan ka koye sa kuma zai amfane ka. Wanda ni da kaina, kamar yadda na faɗa muku da farko, da yake ban kwarance a lissafe-lissafe ba, na fi son irin abubuwa dai hanya mafi sauƙi, mafi sauƙi wanda za ka cire ka ɗan ci exam naka ka yi gaba. Kuma ko da wasu ayyuka ne ya same ka a gida kaɗan, irin wannan lissafin ka iya, za ka iya samun equivalent resistance da za ka yi amfani da shi, ba ka da matsala. Irin ɗan gyare-gyare da muke kanana ƙananan nan, insha Allah ba zai baka ciwon kai ba. Kaga yanzu a nan da baka sani ba za ka yi ta shan wahala. To kaga an maka hanya mai sauƙi, ka haɗa wannan da wannan waje ɗaya, sannan ka haɗa wannan da wannan waje ɗaya, tunda wannan da wannan su biyun parallel ne, ka cire su su zama abu ɗaya. Sannan sun zama abu ɗaya, wannan da wannan ka ɗauke su in series, ka haɗa su ya zama abu ɗaya. Sannan na ƙarshe da nan ka haɗa su ya zama gaba ɗaya, zai baka nawa? Kawai zai baka 6 ohm. Duk wannan surutun zai zo ya kare ne a 6 ohm. To gashi nan abin ƙarshe, gashi nan 6 ohm. To duk wannan maganar da muke ohm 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 ɗin nan ba, to ga malam Ohm ɗin nan, duk da wannan ka'idan nashi ake amfani, ana cewa Ohm's law, Ohm's law, Ohm's law duk inda ka je. To wannan shine George Simon Ohm, shine ya kirkiro mana wannan ka'idan. To da ya kirkiro wannan ka'idan aka ji daɗi, aka yi amfani da shi. Wani malami ne na Germany in ban manta ba. To sai aka ce to bari a sa takwaran shi mana wannan ka'idan da ya cire, sai ake cewa a kanunu Ohm da Larabci, ko kuma da Turanci a ce Ohm's law. To wannan shine Ohm ɗin, gashi nan, wannan shine Ohm's law, ka'idan Ohm. Basic electrical circuit, kaga mafi kankanta an samu R, an samu I, an samu V. I equal to V over R. Ka gani ba? I equal to V over R. Current yana daidai da voltage akan resistance, ko kuma za ka ce resistance a cikin resistance akan voltage akan resistance, shi zai baka I. Ko ta ina ka juya za ka samu abin. To bari dai muka zo darasi na gaba insha Allah za mu tattauna kan wannan. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu.